Kuma ni Allah rama wani abu. Ni fa ban taɓa sanin Lakurawa ba, ina ji dai ana faɗin su. Wallahi ban taɓa sanin su ne Lakurawa ba sai yanzu da gwamnan waccan jiha ya ce za su yi maganin Lakurawa masu wa'azin ga cusa gaba su kama su daure. Kawai sai na ga wasu sun yi to da gemma suna mashi raddi. Na ce, a wai da ma waɗannan su ne Lakurawa? Kai ni wani ɗauka Lakurawa can cikin daji suke. Tsakanina da Allah, duk labarin da nake jana cewa Lakurawa, Lakurawa, na ɗauka suna can daji da bindigu. Wai ashe muna nan gari muna kwana da su. Saboda shi gwamnan nan na jihar Niger kwata kwata bai faɗi sunan kowa ba, Lakurawa ya ce. Da ya ce Lakurawa kawai na ga mutane kuma cikin gari sun hito da gemma suna tare mashi raddi, suna gaya mai baƙaƙen maganganu. Na ce a'udhu billahi, ashe Lakurawa ba daji kaɗai suke ba. Eh? A'udhu billahi. Wallahi ban taɓa sanin Lakurawa akwai su gari ba.
Sun san kansu.
Ashe sun san kansu, saboda bai kira sunan kowa ba. Na ce kai, Allah shi kare mu. Allah shi tsare mu. Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 53. Kada ku manta da wannan darasi yana magana ne a kan hadisai guda 100 da muka ce za mu kawo. Kamar yadda kuke cewa wai waɗannan hadisan su Bukhari da Muslim, duk abin da aka gani ciki sai kuka ce wai fassara Ƙur'ani yake. Muka ce in a fata ce. Duk abin da aka ga ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci, muka ce ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Domin Annabi Muhammad ba zai zo da abu a ga ta'addanci ko ya aibata kanshi da kanshi ko kuma a ga ya ƙaryata ayar Qur'anin da shi annabin shi ya kawo ta. Muka ce amma tunda kun ce haka ne, kuka ce komi na cikin su Bukhari da Muslim ɗin nan daidai ne, muka ce to hadisan da kuka yarda da su bari mu kawo guda 100, kowanne sai mun kawo ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce daidai ne, ku kawo ayar da ya fassara. Yau hadisin da za mu kawo shine yana daga cikin hadisan da suke cin mutuncin annabawan Allah, cewa wai Annabi Musa wai ya je yana wanka tsirara. Dama wai mutanen shi sun riƙa mai sharri, suna cewa ai wato gwaiwa gare shi, shi yasa shi bai yin wanka cikin mutane sai ya koma gefe. Wai da ya je ya ɗora suturar shi kan dutse yana wanka, wai dan Allah ya kuɓutar da shi, wai sai dutsen ya rugo da gudu ya shigo cikin mutane. Dutsen shi ya taso ya rugo cikin mutane, shi kuma Annabi Musa ya biyo shi da gudu tsirara yana cewa tsaya dutse ka, tsaya dutse ka bani rigata. Wai sai da ya je cikin jama'a. Kai, bari in sa malamin sai fassara. Sannan sai mu shiga cikin mu ma mu fassara. Na farko ku saurara da kyau ku ji.
Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ɗaukar tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa. Sai yana cewa dutsen, "Dutse, tsaya in ɗauki tufafina." Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu, har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai dama haka yake kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani a ce kai wani ya haɗu, wani fa ya na sai ke wa wani, duk wanda yake buya bai da gaskiya.
Na ji ai kun yi wannan fassara ko? To dan kada mu fassara ne su ce ai ba a fassara daidai ba, shi yasa sai muka ba malaman su su fassara. Ba mu mu ja hadisi mu ma mu fassara shi, sannan sai mu yi mangara. A daga Sahihul Bukhari, gashi Malam Bashir kwamfuta ya fito. Na farko a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 278 yace an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira Allah ya da shi, yace qal, yace kanat banu Isra'ila yaktasiluna uratan yanzuru ba'dhum ila ba'din. Yace banu Isra'ila sun kasance wato suna yin wanka ne tsirara, wai sashin su yana kallon sashi. Wa kana Musa yaktasilu wahdahu, shi kuma Annabi Musa in yaje sai ya ware shi kadai ya riƙa wankan shi. Faqalu, sai suka ce wallahi ma yamna'u Musa ay yaktasila ma'ana illa annahu adaru. Suka ce babu abin da ya hana Annabi Musa ya riƙa yin wanka tare da mu, kawai goyewa gare shi shi yasa. Fa zahaba marratan yaktasilu, wata rana sai ya je yana wanka. Fa wada'a sawbahu ala hajarin, sai ya dora rigarsa akan wani dutse. Fa farral hajaru, sai dutsen kawai ya tashi ya ruga da gudu.
Bi saubihi, da rigar shi. Fa kharaja Musa ila isrihi, sai Musa ya bi shi baya, ya kuli, yana cewa saubi hajaru, saubi hajaru, dutsi tsaya ka bani rigata. Hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, har su banu Isra'ila suka karewa annabi Musa kallo. A Sahihul Bukhari a hadisi na 3404 sai ya ce fara'auhu uryanan, sai suka gan shi tsirara. Faƙalu, sai suka ce wallahi ma bi Musa min ba'asin, ashe annabi Musa bai da wata goiwa, kawai magana ce ta mutane. Wa akhadha sawbahu, sai ya ɗauki rigarsa, fadafiqa bil hajri darban, kawai sai ya ci gaba da bugun wannan dutsen. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce wallahi innahu lanadabun bil hajri sittatun aw sab'atun darban bil hajri, ya ce ina tsammanin ko bugu shidda ne ya mata, yi ma wannan dutse, ko bugun shi ya so bakwai. Ya ce ko dai shida ko bakwai. To ni tambayar da gare ni shine, inda zaka gane wannan abun, na farko cin mutuncin annabawan Allah, ka ce annabi Musa ya yi tsirara ya biyo dutse ya shigo cikin jama'a, wai sai aka ce al'adan mutanen zamanin annabi Musa wai tsirara suke wanka. To sai Allah ya gaya mana matar da annabi Musa zai aura ma cikin matan nan guda biyu, lokacin da annabi Musa ya tafiya, ai bayan Fir'auna ya kori shi, ba ya je ba ya tadda wasu 'yan mata guda biyu suna shayar da ruwa, ya kuma kama masu suka shayar. To da ta zo tashi zowa wurin shi, faja'atuhu idahu.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Faja'atuhu idahuma, ɗaya daga cikin 'yan matan nan da annabi Musa ya aura sai ta zo wurin shi tamshi tana tafiya a wani lokaci, alastihiya in akan jin kunya. To ka ce zamanin shi ba kunya, tsirara ake wanka. Ka ji karatun nan da kyau fa.
Ƙwarai ku.
Wannan fa ɗaya daga cikin 'yan matan da annabi Musa ya aura ne, amma da ta tashi zowa cikin kunya ta zo. To kuma ka ce zamanin shi ba kunya, tsirara ake wanka. Me yasa ba ku duba Qur'ani wai? Qur'ani ya gabas ku yamma. Wallahi shi yasa wata sa'a ban mamaki in suka riƙa cewa ba kaza cikin Qur'ani, saboda na san ba su san Qur'anin nan ba.
Sai ayar da suka dogara da ita.
Yawwa, sai kawai ayar da suka dogara da ita alaramma, sai suka ce wai wannan abun fassarar wata aya ce ta ya ayyuhal ladzina amanu la ta
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Sai suka ce wai wannan aya ce wannan hadisin ya fassara, wai ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bai waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kar ku kasance kamar waɗanda suka cutar da annabi Musa, fa barra'ahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi mimma qalu, daga abin da suka faɗi. Wai kuɓutar da shi din wai shine cutar, wai shine sun ce yana da gwaiwa, wai sai Allah ya sa dutsen ya gudu da rigar shi, shine sai Allah ya kuɓutar da shi. To wa ya gaya maka kalma aza a ce ma mutum yana da gwaiwa shine kalma aza take nufi?
Gaskiya ne.
Gashi Allah ce wallazina yuzuna almu'minina.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati, waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, bi gairi maktasabu, ba tare da sun masa laifin komai ba. To tsiraici ne nan? In ka koma baya ma kaɗan, innal ladzina yuzuna Allah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Ya isa. Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah da annabi. To magana tsiraici ce wurin? Ashe kai sharri ka faɗi abin da ba a yi ba, wannan shi ake kira cutarwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ce ma la tublawna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Da kyau. Azan kasira, Allah ce sai kun ji cutarwa da yawa daga cikin maƙiyanku. To azan kasira, yanzu wannan sai ka ce tsiraici ne? Ya kamata ya zama kuna fahimta, kuna gane inda Qur'ani ya zaga, ba inda aka yi maganar tsiraici ba wurin.
Gaskiya ne.
Kuma don Allah me abun sha'awa ka bada labari ka ce wai annabi Musa yana wanka tsirara, dutse ya abu ma bai kama da hankali.
Ƙwarai ko.
Dutse wai ya ruga da rigar shi ya shiga cikin jama'a, sai ya shiga cikin jama'a aka riƙa cewa shi kenan, ashe ma bai da goiwa, wai sai aka kare mai kallo.
Wannan baya daga cikin tsari na addinin Musulunci. Annabawa kunya Allah ya san su da shi. In yace inna zalikum kana inda Allah.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce idan har kuka je, la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith gaba.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kaji shi annabi fa yastahi minkum, yana jin kunya ku. Yanda aka bada labarin zamanin Annabi Musa akwai kunya, haka zamanin Annabi Muhammad akwai kunya. Da haka ka ce an yi tsiraici, ka ce wani manzo daga cikin annabawa ya fito tsirara, wannan abin cin kuma kaga duk annabawan nan yawanci sun masa wannan abin ba. Ba mun karanto hadisi can baya wanda suka ce manzo Allah shi ma haka ba?
Kwarai ko.
To nan gaba za mu tada na wani annabi. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi tsare mu.